Wanda yana sane ya jefa mu a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'in da ya ninka namu. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda suna samu a bala'i suna sane, suna samu a bala'i suna sane. Tun 1999 suka rinka sace dukiyar. Yanzu an zo wannan lokacin an samu wanda baya jin magana, ya janye subsidy, ya janye kaza, ya janye kaza. Yanzu ya zo ne introducing wani tax reform bill. Tax reform bill din da a ce lecture zan yi a nan gurin, sai na fitar da section, section, section da cutuwa ce ga 'yan ƙasa, cutuwa ce ga 'yan arewa, cutuwa ce ga kowa. Amma an zo an dage, sanatoci suna zigawa a yi, wasu daga cikin 'yan majalisu suna goyon baya, gwamnoni suna cikin goyon bayan shari'a, wannan Supreme Council for Shari'a. Hatta gwamnonin da suke goyon baya sun fito da sunansu. Akwai na Kaduna, akwai na Niger, akwai na ina ne, suna goyon bayan dole sai an yi wannan. Akwai 'yan majalisun da suke goyon bayan dole sai an yi wannan. Bayan wannan abun bala'i, ba wani abu da zaka faɗa ka ce wannan abun ba bala'i zai sa mutane a ciki, wallahi babu. In kuma ba bala'i zai sa ba, to a addu'a. Duk wanda ya kirkiro shi yana ganin ba bala'i ba ne, bayan bala'i ne, yaudaran mutane yake. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya yi. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya yi. Mutanen nan yanzu ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa kwanciya cikin. Akwai abin da yake jawo a jinsi sama da mutum ya tashi ga iyali ba ko sisi, babu abinci, ga hawan jini, ba dole ya samu du'uf ba? Dole ya samu du'uf. Ya kamata a ce likitoci sun faɗi wannan a ƙarƙashin cewa wannan shi ma zai ja du'uf. Ka kasa ba matarka abinci, ga tashin hankali, ga hawan jini, ga komai. Kuma ba wai dan Najeriya ba ta da arziki ba, wallahi tallahi ba abin da ya ja mana wannan bala'in irin miyagun 'yan siyasa barayi da suke zuwa sace dukiya al'umma su mai da su tasu da su da 'ya'yansu. Su suka mai da mu haka. Inda dukiyar Najeriya ana sarrafa ta yadda ya kamata, wallahi da 'yan Najeriya. Wanda yana sane ya jefa mu a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'in da ya ninka namu. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda suna samu a bala'i suna sane, suna samu a bala'i suna sane. Tun 1999 suka rinka sace dukiyar. Yanzu an zo wannan lokacin an samu wanda baya jin magana, ya janye subsidy, ya janye kaza, ya janye kaza. Yanzu ya zo ne introducing wani tax reform bill. Tax reform bill din da a ce lecture zan yi a nan gurin, sai na fitar da section, section, section da cutuwa ce ga 'yan ƙasa, cutuwa ce ga 'yan arewa, cutuwa ce ga kowa. Amma an zo an dage, sanatoci suna zigawa a yi, wasu daga cikin 'yan majalisu suna goyon baya, gwamnoni suna cikin goyon bayan shari'a, wannan Supreme Council for Shari'a. Hatta gwamnonin da suke goyon baya sun fito da sunansu. Akwai na Kaduna, akwai na Niger, akwai na ina ne, suna goyon bayan dole sai an yi wannan. Akwai 'yan majalisun da suke goyon bayan dole sai an yi wannan. Bayan wannan abun bala'i, ba wani abu da zaka faɗa ka ce wannan abun ba bala'i zai sa mutane a ciki, wallahi babu. In kuma ba bala'i zai sa ba, to a addu'a. Duk wanda ya kirkiro shi yana ganin ba bala'i ba ne, bayan bala'i ne, yaudaran mutane yake. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya yi. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya yi. Mutanen nan yanzu ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa kwanciya cikin. Akwai abin da yake jawo a jinsi sama da mutum ya tashi ga iyali ba ko sisi, babu abinci, ga hawan jini, ba dole ya samu du'uf ba? Dole ya samu du'uf. Ya kamata a ce likitoci sun faɗi wannan a ƙarƙashin cewa wannan shi ma zai ja du'uf. Ka kasa ba matarka abinci, ga tashin hankali, ga hawan jini, ga komai. Kuma ba wai dan Najeriya ba ta da arziki ba, wallahi tallahi ba abin da ya ja mana wannan bala'in irin miyagun 'yan siyasa barayi da suke zuwa sace dukiya al'umma su mai da su tasu da su da 'ya'yansu. Su suka mai da mu haka. Inda dukiyar Najeriya ana sarrafa ta yadda ya kamata, wallahi da 'yan Najeriya. Wanda yana sane ya jefa mu a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'in da ya ninka namu. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda suna samu a bala'i suna sane, suna samu a bala'i suna sane. Tun 1999 suka rinka sace dukiyar. Yanzu an zo wannan lokacin an samu wanda baya jin magana, ya janye subsidy, ya janye kaza, ya janye kaza. Yanzu ya zo ne introducing wani tax reform bill. Tax reform bill din da a ce lecture zan yi a nan gurin, sai na fitar da section, section, section da cutuwa ce ga 'yan ƙasa, cutuwa ce ga 'yan arewa, cutuwa ce ga kowa. Amma an zo an dage, sanatoci suna zigawa a yi, wasu daga cikin 'yan majalisu suna goyon baya, gwamnoni suna cikin goyon bayan shari'a, wannan Supreme Council for Shari'a. Hatta gwamnonin da suke goyon baya sun fito da sunansu. Akwai na Kaduna, akwai na Niger, akwai na ina ne, suna goyon bayan dole sai an yi wannan. Akwai 'yan majalisun da suke goyon bayan dole sai an yi wannan. Bayan wannan abun bala'i, ba wani abu da zaka faɗa.
Ka ce wannan abun ba bala'i zai sa mutane a ciki? Wallahi babu. In kuma ba bala'i zai sa ba, to a addu'a duk wanda ya kirkiro shi yana ganin ba bala'i ba ne, bayan bala'i ne, yaudaran mutane yake. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Mutanen nan yanzu ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa kwanciya cikin. Akwai abin da yake jawo addu'aful jinsi sama da mutum ya tashi ga iyali ba ko sisi, babu abinci, ga hawan jini, ba dole ya samu du'af ba? Dole ya samu du'af. Ya kamata a ce likitoci sun faɗi wannan a ƙarƙashin cewa wannan shi ma zai ja du'af. Ka kasa ba matarka abinci, ga tashin hankali, ga hawan jini, ga komai. Kuma ba wai dan Najeriya ba ta da arziki ba, wallahi tallahi ba abin da ya ja mana wannan bala'in irin miyagun 'yan siyasa barayi da suke zuwa sace dukiya al'umma su mai da su tasu da su da 'ya'yansu. Su suka mai da mu haka. Inda dukiyar Najeriya ana sarrafa ta yadda ya kamata, wallahi da 'yan Najeriya. Wanda yana sane ya jefa mu a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'in da ya ninka namu. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda suna samu a bala'i suna sane, suna samu a bala'i suna sane. Tun 1999 suka rinka sace dukiyar. Yanzu an zo wannan lokacin an samu wanda baya jin magana, ya janye subsidy, ya janye kaza, ya janye kaza. Yanzu ya zo ni introducing wani tax reform bill. Tax reform bill din da a ce lecture zan yi a nan gurin, sai na fitar da section, section, section da cutuwa ce ga 'yan ƙasa, cutuwa ce ga 'yan arewa, cutuwa ce ga kowa. Amma an zo an dage, sanatoci suna zigawa a yi, wasu daga cikin 'yan majalisu suna goyon baya, gwamnoni suna cikin goyon bayan shari'a wannan Supreme Council for Shari'a. Hatta gwamnonin da suke goyon baya sun fito da sunansu. Akwai na Kaduna, akwai na Niger, akwai na ina ne, suna goyon bayan dole sai an yi wannan. Akwai 'yan majalisun da suke goyon bayan dole sai an yi wannan. Bayan wannan abun bala'i, ba wani abu da zaka faɗa ka ce wannan abun ba bala'i zai sa mutane a ciki? Wallahi babu. In kuma ba bala'i zai sa ba, to a addu'a duk wanda ya kirkiro shi yana ganin ba bala'i ba ne, bayan bala'i ne, yaudaran mutane yake. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Mutanen nan yanzu ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa kwanciya cikin. Akwai abin da yake jawo addu'aful jinsi sama da mutum ya tashi ga iyali ba ko sisi, babu abinci, ga hawan jini, ba dole ya samu du'af ba? Dole ya samu du'af. Ya kamata a ce likitoci sun faɗi wannan a ƙarƙashin cewa wannan shi ma zai ja du'af. Ka kasa ba matarka abinci, ga tashin hankali, ga hawan jini, ga komai. Kuma ba wai dan Najeriya ba ta da arziki ba, wallahi tallahi ba abin da ya ja mana wannan bala'in irin miyagun 'yan siyasa barayi da suke zuwa sace dukiya al'umma su mai da su tasu da su da 'ya'yansu. Su suka mai da mu haka. Inda dukiyar Najeriya ana sarrafa ta yadda ya kamata, wallahi da 'yan Najeriya. Wanda yana sane ya jefa mu a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'in da ya ninka namu. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda suna samu a bala'i suna sane, suna samu a bala'i suna sane. Tun 1999 suka rinka sace dukiyar. Yanzu an zo wannan lokacin an samu wanda baya jin magana, ya janye subsidy, ya janye kaza, ya janye kaza. Yanzu ya zo ni introducing wani tax reform bill. Tax reform bill din da a ce lecture zan yi a nan gurin, sai na fitar da section, section, section da cutuwa ce ga 'yan ƙasa, cutuwa ce ga 'yan arewa, cutuwa ce ga kowa. Amma an zo an dage, sanatoci suna zigawa a yi, wasu daga cikin 'yan majalisu suna goyon baya, gwamnoni suna cikin goyon bayan shari'a wannan Supreme Council for Shari'a. Hatta gwamnonin da suke goyon baya sun fito da sunansu. Akwai na Kaduna, akwai na Niger, akwai na ina ne, suna goyon bayan dole sai an yi wannan. Akwai 'yan majalisun da suke goyon bayan dole sai an yi wannan. Bayan wannan abun bala'i, ba wani abu da zaka faɗa ka ce wannan abun ba bala'i zai sa mutane a ciki? Wallahi babu. In kuma ba bala'i zai sa ba, to a addu'a duk wanda ya kirkiro shi yana ganin ba bala'i ba ne, bayan bala'i ne, yaudaran mutane yake. Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Allah ya mai sakamako na irin abin da ya Mutanen nan yanzu ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa kwanciya cikin. Akwai abin da yake jawo addu'aful jinsi sama da mutum ya tashi ga iyali ba ko sisi, babu abinci, ga hawan jini, ba dole ya samu du'af ba? Dole ya samu du'af. Ya kamata a ce likitoci sun faɗi wannan a ƙarƙashin cewa wannan shi ma zai ja du'af. Ka kasa ba matarka abinci, ga tashin hankali, ga hawan jini, ga komai. Kuma ba wai dan Najeriya ba ta da arziki ba, wallahi tallahi ba abin da ya ja mana wannan bala'in irin miyagun 'yan siyasa barayi da suke zuwa sace dukiya al'umma su mai da su tasu da su da 'ya'yansu. Su suka mai da mu haka. Inda dukiyar Najeriya ana sarrafa ta yadda ya kamata, Wallahi da 'yan Najeriya.